Jama'a masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin na Tuna Baya, inda muke sako muku waɗansu daga cikin waƙe-waƙen gargajiya domin shakatawar ku da ta sauran al'umma. To a yau shirin cancak mun tafi garin Zaria ne, layin Zomo, wanda kai tsaye muke tare da ɗa kuma magaji na marigayi Alhaji Hassan Wayam.
Gaskiya ta tabbata gaskiya, ƙarya ba ta da daɗi, amma fa kowa sami abinai yana da dama ya shagali ne. Ɗan wayan mai waƙa, na sauka Abuja, ina waƙa ta. Na je Aso Radio, na kama waƙa, in gaida masoya waɗanda kullum ba mu abinci.
Ɗa kuma magaji na marigayi Alhaji Hassan Wayam. Idan na ce ɗa kuma magaji, wa nake nufi kenan?
Jama'a, assalamu alaikum. Ni dai suna na Bello Hassan Wayam. Ɗa ne ga marigayi mahaifina Alhaji Hassan Wayam.
Da fatan Allah Ubangiji ya ji kansa da gafara. To wannan yana nuna cewar yanzu kai ne ka gaje shi kenan ta fuskar waƙar hukuma kenan?
Na'am, gaskiya ni ne na gaje shi. Ta fannin kukuma da waƙa.
A yanzu kamar ka kai shekaru nawa?
Aƙalla zan kai shekara 43.
Shin kafin ka gaje shi da can kana yin waƙa tare da shi ne, ko kuma shi ne kawai ke da sauran wato waɗanda suke amsa masa?
Gaskiya tun ina yaro, ina aƙalla shekara kamar 18, 19 nake sana'a tare da shi. Ya ɗauke mu da ni da ƙannena. Akwai wani ƙanina Aliyu wanda mutane suna kalla yawan bibiyan firan shi za su ji ana ce mishi Aliyu, wanda shi ne da ya ɗauko gadon mahaifina ɗin. To sai Allah ya mishi rasuwa, sojoji suka harbe shi lokacin zamanin siyasan Goodluck. To a lokacin ni ina bin shi ina mishi anshi, amma iyakaci na da kukuma sai dai in riƙe ta. Amma bai bari in goga, bai amince mun ba a lokacin in taɓa ta ma, sai dai in dai ina anshi ina bin shi waƙa da shi. To kuma a haka a haka dai muka taso, yana tafiya da ni ƙasa ƙasa haka, state state haka muna zuwa ana sana'a da ni, in biki ne, in wani abun ne, duk ana tafiya da ni. To bayan rasuwansa shine kuma ni kuma Allah ya hukunce ni da in ɗau gado.
Na'am. Yanzu kamar ka ɗau wani lokaci kai kanka kana goga kukuma kuma kana waƙa?
Aƙalla zan kai shekara 3, tunda daga rasuwar shi, ya rasu October 23, 2020.
Wannan yana nuna kamar dukkanin waƙoƙin marigayi kowace kana iya wato yin ta kenan?
Insha Allahu zan kwamanta ta in Allah yadda.
To yanzu wacce za a yi mana daga cikin waƙoƙin na shi marigayi?
Allah sarki huwallazi mai gyarawa, taimaki bayan ka ‘yan adam ko a ina ne, Allah ya kiyaye.
Masha Allah, wato wannan ita ce wacce kenan daga cikin waƙoƙin sunanta, domin mutane sukan ji wannan waƙar ta menene sunan wannan waƙar?
Wannan sunan waƙa da yawanci mutane ke alaƙa da ita suna faɗin tana kukan kurciya, tana kukan zabuwa.
Na'am.
To kuma wannan waƙa mafi yawanci ita ma tana ɗaya daga cikin bakandamiyar mahaifina.
Na'am.
Wannan waƙa.
To yanzu sai wacce kenan kuma?
Ɗan gora na mai sallah, duk wanda bai sallah ba ya ganin malam. Dan wayan ke waƙa yana gogawa. Ina wanda ba ku tashi gida wulakanci ba, ko me muka so suna miƙawa. Ɗan gora na mai sallah, duk wanda bai sallah ba ya ganin malam kullum. Mai tattalin ganin hairan shi ka ganin hairan, mai tattalin ganin shiri shi ka ganin shiri.
Na'am. Ita kuma wannan menene wato ainihin sunanta?
Sunanta wanda ake lakabi da ita ana kiranta Ɗan Gora na Mai Sallah.
Ɗan Gora na Mai Sallah, wato shine sunan da shi marigayi ya sanya mata kenan.
Shine ya sa mata suna Ɗan Gora na Mai Sallah.
To a cikin waƙoƙin marigayi akwai wata waƙa da yake ta noma wanda ke cewa mu noma gero, mu noma dawa, mu noma alkama yar bakin ruwa. Ko kana irin ta?
Zan ɗan kwatanta in gani.
To a kwatanta mu gani.
Wannan waƙa ta manoma ce, har kiɗan ma na manoma ne. Mu noma gero sannan mu noma dawa, mu noma alkama 'yan bakin ruwa. Kowa ya so wani san shi ake yi, kasan ƙiyayya ba ta da daɗi. Kada ka sha ruwa cikin sakaina, gara sai maka kwano ka sha ciki. Ɗan Hassan Wayan kana waƙa waƙa, a noma gero kana a noma dawa, a noma alkama 'yan bakin ruwa. Yau gane Abuja ina waƙa, na ce Aso Rediyo, ku noma gero kuma ku noma dawa, ku noma alkama 'yan bakin ruwa.
To madalla, hakika dukkan mai sauraro dai daga jin muryar da kuma salon waƙar ya san cewar waƙa ce ta marigayi Hassan Wayam, da fatan Allah Ubangiji ya ji kansa, wanda a yanzu haka magajinsa ne yake yin ta a yanzu kamar yadda muke tare da shi a daidai wannan lokaci. To idan muna maganar wato marigayi, da wani abu ne za ka iya tuno shi lokacin da yake raye misali?
Ina tuno shi da abubuwa da dama. Na farko, a duk lokacin da aka kira sallah, gaskiya ina tuna mahaifina. Saboda mahaifina ina kusanci da shi sosai. Saboda duk lokacin sallah zai ce mun tashi in je sallah. Kai ko bacci nake a ɗaki da lokaci yayi, saboda inda yake alwala kusa da ƙofar ɗakina ne, sai ya tashe ni ko ya sa a je a taso ni, kuma sai ya tabbatar na tashi. Sannan to wannan abu duk in an kira sallah sai na tuna mahaifina.
Na'am. Masha Allah. To a yanzu kamar daga lokacin da ka fara waƙa zuwa wannan lokaci, al'umma sun wato fahimce ka sosai, sun kuma karɓi irin waƙoƙinka kamar yadda shi mahaifinka yake?
Na'am, al'umma sun ansa kuma sun yaba. To amma hanzari ba gudu ba, ka san mutane da dama ba su san ina cikin na ansa wannan kalifancin ba. Saboda ban samu shiga gidan rediyo da talabijin na nuna kaina ba. Ina ganin wannan shine ma na farko da na zo nan Abuja na sami ganin ku ku Aso Rediyo. Yau kuna ɗaya daga ciki da na fara interview da ku.
Wato a yanzu kamar ga mai buƙatar ka, Ko kamar irin yana biki ko wani abu makamancin wannan, ko wata waƙa da yake buƙata, kai tsaye na iya samun ka kenan idan ya kira ka?
Insha Allahu zai same ni da ni da jama'ata.
To, ta wace hanya ce za a samu ganin ka, misali kamar lambar waya ko na makamancin wannan, akwai?
Ina da namban waya.
Na'am.
Wannan namban wayan mahaifina ɗin nan ita nake amfani da ita, ita ce 080 35 870 882.
Na'am. Ana iya ɗan maimaita ta, mai yiwuwa wani bai ɗauka ba yanzu.
Ita ce 080 35 870 882.
To, a yanzu wani saƙo za ka miƙa ga dukkan al'umma, musamman ma masu sha'awar waƙoƙin marigayi wanda a yanzu kake yin irinsu?
Eh, ina miƙa saƙona a gare su da ƙoƙon barata, kamar yadda suka rungumi mahaifina suka ja shi, ni ma su ja ni haka. Yawwa, ni ma a san ni.
Na'am.
Eh, shi ne saƙona, tunda wasu da dama ba su san ni ba.
To, masha Allah, yanzu da wace waƙa za a rufe?
A'a, Najeriya, Najeriya, Najeriya. Idan na ce Najeriya, kai kowa nata ne, amma ban da mana wake. Sai na taɓa waƙan mangwaro. Shi ɗan ɗan mangwaro, ‘yan kalanda sai ka sha, ‘yan ka matsa sai ka sha, ‘yan ka ciza sai ka sha, ka ji daɗi. Sai wata rana, sai wata rana,